Ai shi ne mutane watakila ba su san Gawuna
ba na zuwa Allah, ba na son yawan surutu irin na naku na yaran yan jarida. Ya kamata mu yi abu, mutane ne suke sauraron mu. Nasiru Gawuna ko ma waye a Kano, in ma baka Kano, ka san Nasiru Gawuna abin da yi. Ya yi aiki, ya riƙe ciyaman sau biyu a ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau. Baka taɓa ji ya ci amanar Malam Shekarau ko ya ci amanar al'umma mutanen Nasarawa ba. Ya zo ya yi kwamishina na Agric a ƙarƙashin gwamnatin Kwankwaso. Baka taɓa jin Kwankwaso ya ce ya ci amanarsa ko ya yaudare shi ko maƙaryaci ne ba. Sannan ikomo gwamnatin Khadimul Islam, ya zo ya sake yin kwamishina na Agric. Daga ƙarshe ma izo i bashi mataimakin gwamna, izo kuma i bashi ɗan takarar gwamna. Baka taɓa jin Nasiru kowa ya yi kuka da shi ba. Ai Nasiru lausa ne musulmin kifi. Kitsen da ike jikinsa shine zai fito da shi talakawan jihar Kano mu rayu gaba ɗaya. Saboda ba kuku ba ne, ba kuma gaiwa ba ce. Lausa ne shi musulmin kifi, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kamala, mutum ne ɗan babban gida, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya Nasiru. Don haka Nasiru shine mafita a jihar Kano. Idan ka yadda ka zaɓi NNPP, to wallahi ina gaya ma Amiru, ko kai wata rana waɗannan yaran da ba su san mutuncin mutane ba, da ba su san ba su da tarbiyya, sai dai abin da Kwankwaso ya koya musu. Su da kansu yanzu wasunsu suna yawo suna cewa wallahi duk abin da aka yi mana sai mun rama a Kano, da masu kuɗin da malaman da sarakuna, abin da suka yi mana sai mun rama. Yawancin yaran aƙida su kenan, kuma haka suke faɗa.
To me aka yi musu?
Saboda ba don wani abu ba, son cin mutunci suke so. Yanzu mai isa muke cewa mutane, ina watan fadawa na sarki, ina sarakunanmu, na rantse maka da Allah ba zan yi kafara ba. Duk ranar da aka ce NNPP ta kafa gwamnati a jihar Kano, wallahi azimu sai an cire su. Aƙidar su kenan, aƙida cin mutunci da tozartarwa, 'yan kasuwa a tozartar da su, malamai a tozartar da su. Duk malamin kirki ba zai yarda yi jama'iyyar NNPP ba.
To su suka fara cire sarki a Kano, Komanda.
Duk sarakunan kirki. A su ne mana, ka gaya mini. Rabonmu da cire sarki tun lokacin Sardauna da aka cire sarkin Kano Sunusi. Su ne suka cire, kuma Kwankwaso ne ya cire, a lokacinsa ya cire. Yanzu kuma ina so in komo da wannan sarkin. Don haka mutanen Kano, mu ba za mu yarda a zo a haɗa mana husuma, a haɗa mana rigima, a cire mana sarakuna, sannan fadawa su rasa inda za su yi. Ku fadawa idan kuka jefa ƙuri'a a NNPP, wallahi za ku ci amana kanku, sai kun gwammace kiɗa ga karatu, sai kun zo kun yi kuka. Babu abin zaɓa idan ba Nasiru ba, shine mai mutunci, shine mai kima. Haka kuma alhamdulillah idan ka ɗauko Kano ta Arewa, Allah baya sabon aiki. Sanata Barau Jibrin ya zama sanata, an gama, mai hawa na huɗu kenan ko na uku ne, in Allah so ya yarda. Ka san dai Baffa ba zai iya karawa da shi ba. Alherin da Barau ya yi a Kano ta Arewa wallahi baya kirguwa. Ka san kwanan nan ma nan da sati 2 da suka wuce, duk local government sai da aka ƙara musu haske na setin, haske na wuta, kowace sai da aka bata guda 200 sola. Aka ƙara musu fa, ba wai yi musu aka, an ƙara musu guda 200. Tofa da yake tana da watt 14, sai da aka ƙara mata guda 70. Shanu, ka san dai an raba shanu wancan karan, to yanzu ma an sake maimaitawa, ana ci gaba da raba shanu, banda Barau ike wannan. Sannan ka ɗauko mai kayan daɗi har ku zo ku ce wai in banda ma rashin tunani ku zo ku ce wai kuna sa zuciya wai za ku ɗauko wani dakta ya zo ya ci zaɓe. Abici sai mun kada shi. Ga Baffa, Baffa ka ce wai in ban da shiririta ka zo ka ce wai za ka tsaya kai takara da Barau. Kamar kai ne ka je ka ce za ka yi karo da dutse, ka san ba za ka kai labari ba. To haka duk wanda zai kara da Barau a Kano ta Arewa ya gama yawo. Sannan ga injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ya yi banga-banga, ba a taɓa yi a Bichi mutumin da ya kawo wa Bichi watan ci gaba birni da ƙauye irin injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Shi ma sun ce sun samu wanda ya fi shi yanzu.
Waye ifi shi?
Suke sa rai zai yi abin da ya fi nasa.
Lalacewa ba Lalacewa, an samu wannan ifi shi lalacewa, haka kuma sanatan ma sun samu wannan ifi Barau lalacewa. Da safe za mu ci zaɓe ƙarfe 12, za ka ji an ce Barau ya ci sanata, Abba Kabiru ya ci ɗan majalisar tarayya, yaro mai biyayya, yaro ɗan gadon alheri. Babansa mai gidana ne Alhaji Kabiru, Allah ya gafarta masa. Shi isa ni kullum Nake ganin sa, in na gan shi sai in tuna da mahaifinsa, saboda mahaifinsa na ci gashinsa babu hayaki. Duk ranar Asabar da Lahadi za ka gani ina bici, muna gidan gonarsa. Mai gidana ne. Shi isa duk abin da zan wa Abba Kabiru kamar Alhaji Kabiru nake wa. Saboda abin da yasa ni mai saka alheri da alheri ne, ba irin rayuwa ce irin ta Buhari da shi da Kabal ba. Ni na san alheri kuma ina saka alheri da alheri, ba irin Buhari da aka yi masa alheri ya zo ina cin dunduniyar watan injini, ya zo ina cin dunduniyar wannan i taimake shi Ahmad Bola Tinubu ba.
To amma kwamanda, ita Kano ta Arewa misali, kana lissafa siyasar ta kuwa da kai tsaye kake cewa Barau zai koma, zai
Ai an gama, Allah baya sabon aiki. Ni wallahi jiran rantsuwa nake yi a Kano ta Arewa da shi da Abba, duk jiran rantsuwa nake yi. Dan haka idan ka ɗauko kuma Kano Central, idan ka ɗauko AA Zaura, to ai ƙurunƙus. Saboda addu'ar da talakawa suke, addu'a da ake a masallatai, addu'a da ake a makarantu, wallahi shi yasa sai APC wannan muke jin tsoro a cikin PDP shine Ɗan Buram, sai Allah ya ƙwace iba mace. Yanzu ai lalacewa mu bata kai mu zo mu sai da mace sanata mu zaɓe ta Babu nagarta, domin Annabi ya hana mata su yi shugabanci.
ba. Nagarta ake nema ba.
Shikenan mu dan lalacewa sai mu zo mu zaɓi mace. Allah ya kiyaye. Ga AA Zaura, mutumin da yake da alheri, sannan kuma ga fitintunu a cikin jama'iyyar tasu. AA Zaura ya zama watan sanata. Bari in gaya ma, idan baka zaɓi AA Zaura ba, na rantse maka da Allah ka ci amana addinin Musulunci. Hujjata shine bai fito, kura bata fito don gyare ba, bai fito don neman kuɗi ba, ya fito don wani lokaci ba za ka samu abin da za ka taimaka talakawa ba, sai ka haɗa tare da wata mukami. Amma AA Zaura me yake nema a rayuwa? Sai dai fatan ya cika da imani. Malamai.